Salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da gabatar da wannan shiri namu, yau za mu tattauna akan al'adabu ma Allah, wato yin ladabi tsakaninmu da Allah, da kyautata mu'amala tsakaninmu da Allah, da kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah, da kuma sanin mu suwaye. Mu bayi ne na Allah, wanda Allah ta'ala ya halicce mu domin mu bauta masa. Duk yadda za ka yi ka tabbata cewa alaƙarka da Allah ba ta ɓaci ba, alaƙarka da Allah ba ta lalace ba, alaƙarka da Allah ba ta kwaɓe ba, alaƙarka da Allah ba ta sanyi ba, alaƙarka da Allah ba ta taɓarɓare ba, ba ka yi abin da Allah zai yi fushi da kai ba, ba ka yi abin da Allah zai ƙi ka ba, ba ka yi abin da Allah zai la'ance ka ba, ba ka yi abin da Allah zai nisanta ka daga rahmarsa ba, ba ka yi abin da Allah ta'ala zai kore ka daga cikin waɗanda zai yafewa ba, ba ka yi abin da Allah ta'ala zai fitar da kai daga cikin waɗanda za su samu rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa da ƙetarewarsa da kuma wato abin nan ɗin ceton da zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ka tabbatar cewa ka shiga cikin waɗannan mutane waɗanda alaƙarsu da Allah ta yi kyau. Allah ta'ala ya bayyana mana ƙarar a cikin littafinsa daga cikin mutanen da Allah yake so da waɗanda Allah baya so. Idan ka duba waɗanda Allah ta'ala ya ce yana so, kuma ka duba waɗanda Allah ta'ala ya ce baya so, za ka ga ai ba wai sunaye Allah ya kama ba. A'a, wasu siffofi ne da wasu ayyuka da mutane suke yi, sai Allah ta'ala ya ce yana son su. Wasu siffofi ne da wasu ayyuka da mutane suke yi, sakamakon waɗannan ayyuka nasu sai Allah ta'ala ya ce baya son su. Kenan Allah ta'ala akwai abin da yake so, akwai abin da Allah baya so. Ashe soyayya ginshiki ce ta addini, tunda za a iya siffanta Allah da yana so, za a iya siffanta Allah da baya so. Kuma Allah ya bayyana a cikin littafinsa mai girma subhanahu wata'ala yana son wasu masu wasu siffofi ko baya son wasu mutane saboda siffofinsu. Daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya bayyana ƙarara yana so, in muka duba cikin Suratul Baqara aya ta 195, Allah ta'ala ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan kyautatawa ta haɗa kyautatawa tsakaninka da Allah da ya halicce ka, kyautatawa tsakaninka da bayin Allah, da kuma kyautatawa tsakaninka da kanka. Ka kyautata alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da mutane, ka kyautata alaƙarka da kanka. Sannan haka a cikin Suratul Baqara dai aya ta 222, Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, kuma Allah yana son masu tsarki. Tuba alaƙarsa da tsarki shine, shi tuba kamar tsarkaka ne daga laifi. Mutum ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake idansa daga kallon haramun, ya tsarkake kunnensa daga sauraron haramun, ya tsarkake bakinsa daga cin haramun, ya tsarkake hannunsa daga karɓa ko bayarwa na haramun, ya tsarkake ƙafarsa daga zuwa gurin haramun, ya tsarkake cikinsa daga ɗura masa haramun, ya tsarkake kunnensa daga sauraron haramun. Saboda haka sai ya zama mai tsarki a ciki, ya zama mai tsarki a waje. Tsarkin waje kuma ya tsarkake jikinsa daga datti da ƙazanta da najasa, ya tsarkake tufafinsa daga datti da najasa, ya tsarkake kuma jikinsa daga datti da najasa. Sai ya zama ya samu tsarkin guri da tsarkin jiki da kuma tsarkin tufafi. Sannan kuma ya tsarkaka ta hanyar tsarkake zuciyarsa da tsarkake gabansa da kuma tsarkake wato ayyukansa. Sai ya zama mai tsarkin ciki ta hanyar tuba, mai tsarkin waje ta hanyar ɗahara. Sannan a cikin Suratu Ali Imran aya ta 76, nan ma Allah ta'ala ce fa inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu taƙawa. Taƙawa ɗin nan shine yi na yi ka tashi ka yi, bari ka bari, in an baka ka gode, in baka samu ba kai haƙuri, in ka yi laifi ka tuba. Wannan shine a taƙaice, a dunkule, a mulmule, a cure, a lailaye ma'anar taƙawa: yi na yi, bari na bari, ungo na gode, baka samu ba ka yi haƙuri.
Sannan Allah ya sake nanatawa aya ta 134 cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Min ahsana yuhsinu ihsan, kyautatawa. Kyautatawa kalma ce mai faɗi, mai yawa da ta shafi dukkan ɓangarori na rayuwa. Wato inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Komai Allah yana son a yi shi da inganci, yana son a yi shi da kyau, yana son a yi shi da ƙwari, yana son a yi shi da quality, yana son a yi shi da kyau. Sawa'un ibada ce ko mu'amala ko zamantakewa ko addini ne, mutum ya yi shi da kyau kuma ya yi shi da inganci. Sannan a cikin suratu Ali Imran da aya ta 146, nan ma Allah ta'ala ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Shi haƙuri ɗin nan matakai ne guda uku. Akwai haƙuri wajen bin dokokin Allah na ayi a bari. Akwai haƙuri wajen juriya ga barin abubuwan da Allah ya hana a hannu. Akwai haƙuri wajen jure ma ƙaddara mai raɗaɗi na talauci ko rashin lafiya ko rashi ko abin da ya kama da haka, mutum ya haƙuri ya jure ya mai da al'amari ga Allah. Sannan a cikin dai wannan surata ta Al Imran aya ta 148, nan ma Allah ya sake maimaita mana subhanahu wata'ala wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Haka a cikin suratu Ali Imran dai aya ta 159, Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. At-tawakkulu sidqul itimadi ala Allah, ka dogara ga Allah tare da aminci da siƙa cewa Allah shi ke jawo wa mutum abin da zai amfani shi, ke tunkuɗe masa abin da zai cutar da shi. Da haka abin da zai amfane ka da abin da zai cutar da kai, kana rayuwa ne a tsakanin abin da zai amfane ka da abin da zai cutar da kai. Abin da zai amfane ka nan kashi huɗu ne. Akwai abin da zai amfane ka a duniya kawai, akwai abin da zai amfane ka a lahira kawai, akwai abin da zai amfane ka a duniya, akwai abin da zai amfane ka a lahira, akwai abin da zai amfane ka mai dogon zango, akwai abin da zai amfane ka mai gajeren zango. Akwai amfanin ka ya fito zuwa wani, akwai amfanin da zai tsaya wato akan kanka. To duka waɗannan nau'ukan amfanin yana ƙarƙashin tawakkuli. In mutum ya dogara ga Allah, dogaro ga Allah bai hana kai shiri ko kai tanadi ko kai kintsi. Zaka sa kwalkwali a kanka don ka kare kanka ga barin fasawa, zaka sa sulke a jikinka don ka tsura maka mashi, zaka riƙe garkuwa don ka kare farmaki, zaka riƙe takobi don ka kai farmaki. Amma duk da haka kuma ka dogara ga Allah cewa wannan kaɗai ba zai baka nasara ba. Tafiya kasuwa ko yin sammako ko yin shiri ko wani plan da kai, wannan plan ɗin kawai sababi ne, amma Allah ke kawo abin. Shirin tafiya makaranta ba shi ke kawo ilimi ba, sai Allah ya ba da ilimin. Shirin zuwa kasuwa ba shi ke kawo kuɗi ba, sai Allah ya kawo kuɗin. Amma kuma dole kai shirin. Shirin wato neman abu ba shi ke kawo abin ba, amma ko ba a samun abin sai an shirya. Dan ba za ka zauna a ɗaki ka ce Allah ban kuɗi ba tare da ka je kasuwa ba, ko ka zauna ka ɗaki ka ce Allah ban ilimi ba tare da ka je makaranta ba, ko ka zauna a ɗaki ka ce Allah ba ni mulki ba tare da ka je ka nemi mulkin ba. Dole abin da kake nema sai ka tashi, sai Allah ya taimake ka, sai ka kai ga abin. Da haka Allah ya ce yana son masu dogaro ga Allah. Sannan ya sake maimaita mana a suratul Ma'ida aya ta 13 cewa inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Kun ga masu kyautata Allah ya ta mana subhanahu wata'ala cewa yana son su. Kun ga a nan ma sake nanatawa. A suratul Ma'ida aya ta 42 na ce inna Allaha yuhibbul muqsitina. Al muqsitina su ne masu adalci. Allah yana son ka wa kanka adalci. Allah yana son ka yi wa mutane adalci, kuma kai adalci tsakaninka da wanda ya halicce ka cewa shi kaɗai ya kamata a bauta masa. Wannan shine adalci, ka haɗa shi da abokin tarayya. Ka yi wa kanka adalci. Adalci shine a aje komai inda ya dace, sanda ya dace, yadda ya dace, kamar yadda ya dace. Wannan shine adalci. To Allah yana son masu waɗannan. Da sake maimaitawa a suratul Ma'ida aya ta 93 cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Ashe muhsinina dai Allah yana ta ta yana son su, yana son su, yana son su. Sannan a suratul Tauba aya ta 4 Allah ya ƙara nanata mana subhanahu wata'ala cewa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Allah dai yana son masu takawa. Sannan a suratul Tauba ma aya ta 7 Allah ta'ala ya ƙara maimaita inna Allaha yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu takawa. Haka nan a cikin suratul Tauba aya ta 108 nan ma Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son masu tsarki. Tsarkin nan an kasa su kashi biyar. Akwai ɗaharatul qalbi, mutum ya tsarkake zuciyarsa. Akwai ɗaharatul arkani, mutum ya tsarkake gabansa. Akwai ɗaharatul badani, mutum ya tsarkake jikinsa. Akwai ɗaharatul thiyabi, mutum ya tsarkake tufafinsa. Akwai ɗaharatul makani, mutum ya tsarkake wato gurinsa, ya zama akwai tsafta, babu ƙazanta, ba najasa, ba annakiya, ba datti. Duka mutum ya tsarkake dattin zuciya, kankare shi, ya kuma kankare na fili.
Ya zama mai tsafta ciki, mai tsaftar waje. To Allah yana son irin waɗannan. Haka nan kuma a cikin Suratul Hujurat aya ta 9, nan ma Allah ta'ala ce wa qasitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Haka nan kuma a Suratul Mumtahanati, nan ma Allah ya ƙara maimaita inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Kenan adalci abu ne mai mahimmanci da Allah ta'ala maimaita Alƙur'ani har gurare uku, cikin Suratul Ma'ida aya ta 42, da cikin Suratul Hujurat aya ta 9, da Suratul Mumtahanat aya ta 8. Sannan Allah ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda in za su yi yaƙi a tafarkin Allah sukan yi sau-sau, sai ka ce gini ne wanda yake a kakkame, a mammatse, a shirye. Wato Allah baya son abu babu tsari, ko me za a yi shi da tsari, a yi shi da yadda ya dace, kuma a yi shi yadda ya kamata. Allah yana son haka. Sai kuma ɓangare na biyu, waɗanda Allah ya fito ƙarara subhanahu wata'ala ya ce baya son su, ba wai dan su akan kansu ba, suna ɗan gidan wane, ko maza ko mata ko yara ko manya ko kyawawa ko munana ko gajeru ko masu ƙiba ko gajeru ko dogaye ko ramammu ko masu ƙiba ko maza ko mata ko kyawawa ko munana ko farare ko baƙaƙe ko ƴan wata ƙasa ko ƴan wani jinsi ko ƴan wata ƙabila. Duk ba wannan aka duba ba. Abin da aka duba shine wasu halaye ne Allah baya so. So in ka sifatu da waɗannan halin, lalle zai zama Allah baya son ka. Amma in ka zama cewa duk siffofinka na waɗanda Allah baya so ne, yanzu siffofin da muka lissafo, Allah yana son wane, yana son wane, Allah yana son masu kyautatawa, yana son masu tuba, yana son masu tsarki, yana son masu takawa, yana son masu dogaro ga Allah, yana son masu yin adalci, yana son masu tsarki, yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa domin ɗaukaka addininsa. To duk waɗannan siffofin da ka siffatu da su, sai ka zama ci waɗanda Allah yake so. A ɓangare na biyu kuma sai Allah ta'ala ya gaya mana waɗanda baya so saboda munanan halayen da suka siffatu da su. To irin waɗannan halaye sai kai ƙoƙari ka raba kanka da su domin ka zama cikin waɗanda Allah yake so. Misali a cikin Suratul Baqara aya ta 190, Allah ta'ala ce inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son masu ƙetare iyaka, baya son masu ta'addanci, baya son 'yan ta'adda, baya son masu ƙetare iyaka, baya son masu cin zali. I'tida shine ƙetare iyaka da ɗaukan haƙƙi da shiga haƙƙin wani. Ko da an maka abu, ka yi daidai da yadda aka yi maka. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Allah ta'ala yana son koma wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha. Allah yana son ko za a yi maka abu ko an maka abu, in ka tasanta, babu inda barna Allah zai so barna. Duk abin da za a kira shi, wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Da haka ka dubi kalmar barna, ka je ka nemi fassarar ta, ka saka ta cikin mizani, kaga duk abin da barna ne a fili ko a ɓoye, ko a kanka ko a kan wani, ko a kan addininka, ko a kan dukiya, ko a kan mutunci, ko a kan zuriya, ko a kan yaya, in dai an ce wani abin barna ne, to kada ka yi shi, don Allah baya son sa, baya son me yi. Sannan a cikin Suratul Baqara aya ta 276, nan ma Allah ta'ala ya gaya mana wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah ya baya son mutumin da ya haɗa siffa biyu. Gashi kafiri, me kafiri? Wanda yake inkarin akwai Allah, ko kuma ya yadda akwai Allah yake inkarin ba zai bi shi ba. Juhud shine kufur. Ka ƙi yarda da Allah, ko ka yarda da Allah amma ba ka son yin abin da Allah yake so, ko kuma ba kana ƙin abin, kana son abin da Allah yake ƙi kuma kana ƙin abin da Allah yake so. To wannan shine ainihin kafirci. To kuma athim, sannan bayan yayi kafircin kuma yana da barna, yana da laifuffuka iri-iri, shan giya ne, zina ne, sata, ƙwace ne, ta'addanci ne, cin zalin jama'a ne, duka ya haɗa waɗannan sifofin guda biyu, al-kufur wal ithm. Waɗannan shi kansa kafircin laifi ne, balle kuma a ƙara da wani laifin akan laifi, da aka barna ta yi yawa. Allah baya son mai irin wannan siffa guda biyu. Hanaka a Suratu Ali Imran aya ta 32, Allah ta'ala ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son masu kafirci. Masu kafirci su ne waɗanda su kafirce wa Allah, su bijire wa Allah, su yi wa Allah tawaye, su yi wa dokokinsa tawaye, su yi wa duk wani abu da ya shafi Allah ba sa so, ba sa son littafin Allah, ba sa son manzo Allah, ba sa son addinin Allah, ba sa son bayin Allah, ba sa son sahabbai, ba sa son Alqur'ani, ba sa son hadisai, ba sa son ko wani abin da an jingina shi ga Allah, to su ba sa so. Irin waɗannan ɗabi'a, masu irin wannan ɗabi'a Allah baya son su ma. Haka nan a cikin Suratu Ali Imran aya ta 57, Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son masu cin zali, baya son masu zalunci.
Sawa'un zalunci ne tsakaninka da kanka, ka zalunci kanka, ko zalunci ne tsakaninka da mahaliccinka, kai masa shirka, inna shirka la zulmun azim, ko zalunci ne ka shiga haƙƙin jama'a, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, ku nisanci zalunci domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. To Allah sake ta'ala sake nana ta Ali Imran aya ta 140 cewa wallahu la yuhibbu zalimin. Ali Imran aya ta 57, wallahu la yuhibbul kafirin. Can Allah ba la yuhibbul kafirin. Sana Ali Imran aya ta 57 da Ali Imran aya ta 140, nan ma Allah ta'ala ce wallahu la yuhibbu zalimin, wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son zalunci ko baya son masu zalunci, baya son masu shiga haƙƙin jama'a. Sana suratul Nisa aya ta 36, Allah ya rufe ayar da cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mukhtal kuma fakhur. Mukhtal, ikhtiyal, mutum ya dinga takama, yana jiji da kai, yana nuna isa, yana nuna fankama, yana nuna shi wane ne, shi wane ne, shi wane ba wane ba ne, shi shine wane. Ya dinga ɗaga kansa, yana ɗaga hanci, yana yin abubuwa da fakhur, mai alfahari da ilimi ko da kuɗi ko da karatu ko da nasaba ko da wani matsayi ko da wata takarda ko da wata kujera ko da wani mukami. Mutum ya ji cewa saboda Allah ba shi wata takarda ko ya ba shi wani mukami ko wata kujera ko wani kaki ko wata lamba ko wani ilimi ko wani karatu ko wata sarauta ko wani mukami, ya dinga jin cewa kowa ba kowa ba ne, komai ba komai ba ne, ba kowa bai isa ba, bai ganin mutuncin kowa, bai ganin darajar kowa, bai ganin kimar kowa, bai ganin isar kowa, sai shi kansa kawai. Laifin wani a wato ibadar wani ma a gurinsa laifi ce, sannan shi kuma nasa laifin daidai ne, sannan daidan wani kuma laifi ne. Saboda haka wannan ɗabi'a mutum ya riga ɗauke ta ko ya sa wa kansa ita ko kuma ya shiga cikinta, to ya yi kama da irin su Fir'auna da Ƙaruna da Hamana. Saboda haka Allah baya son sa. Sannan Allah ta'ala ya ƙara nanata a cikin suratul Imran aya ta 107, wallahi inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima, khawanan athima. Allah baya son mutumin da ya kasance ko mutanen da suka kasance ko ƙungiyar da ta kasance ko jama'a da ta kasance ko garin da ya kasance ko ƙasar da ta kasance khawanan, masu ha'inci ne. Ha'inci a mulki, ha'inci a karatu, ha'inci a kasuwanci, ha'inci a shugabanci, ha'inci a aure, ha'inci a zamantakewa, ha'inci duk ha'inai. Allah baya son su. Athiman, masu sabo, masu laifi, masu keta dokar Allah, a ce su yi su ƙi, a ce su bari su ƙi bari, a ba su su ƙi godiya, a jarabce su kasa haƙuri. Waɗannan mutanen masu irin baya son irin wannan. A cikin suratul Anfal aya ta 58 ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, baya son kha'inin. Sana suratul Hajj aya ta 38 na ma ce inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur.